والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: باب قول النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم: يعذب الميت ببعض بكائه عليه إذا كان النوح من سنته. درسي da muke karatu wannan littafi na Mukhtasar Sahih Bukhari, ma'ana at-Tajrid as-Sarih, za mu tashi yau darasi na 124. Muna karatu a Kitabul Janaiz. Mun tsaya babin da yake cewa babu qaulin Nabi alaihi salatu wassalam, babin da yake bayanin fadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yu'azzabu al-mayyitu bi ba'd bukai ahlihi, ana yi wa mamaci azaba da wani shashe na kuka da ahlinsa suke yi masa. Imam al-Bukhari a cikin taken babin sai ya ƙara iya hadisin shine yu'azzabu al-mayyitu bi ba'd buka'i, na'am, 125, darasi na 125. Taken babin shine hadisin da malam ya kawo, yu'azzabu al-mayyitu bi ba'd buka'i ahlihi, ana yi wa mamaci azaba da wani shashe na kuka da ahlinsa za su yi masa. Shi hadisin haka ya ce. Sai Imam al-Bukhari ya dora akan tunda wannan taken babi yayi da wannan hadisin, sai ya ƙara sharhi ko tawilin da malamai suka yi na wannan ma'anar hadisin. Sai ya ce idza kana an-nawhu min sunnati, idan shi mamacin shine ya sunnanta wannan kukan, ma'ana shi ya yarda a yi masa kukan, ko ya ce a yi masa yi wasiya, ko kuma bai hana ba, ya san ana yi. Wato wannan ƙarin idza kana an-nawhu min sunnati, Imam al-Bukhari ne ya ƙara akan babin. Mun karanta hadisi na farkon Usama ta ibn Zaid radiyallahu anhuma, hadisin Usama dan Zaid, Allah ya kara musu yadda. Qala ya ce arsalat ibnatu nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam ilai, ɗaya daga cikin ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta aika wa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam, inna ibnan li qubida fatina, cewa ga wani danawa qubida yana dabda mutuwa, shine qubid. Hadisin wato wannan lafazin ya nuna ya cika ya rasu, amma kamar yadda za mu gani a cikin hadisin yana dab da cikawa ne, sai ta wato ta yi bayani da cewa ya riga ya cika, tunda alamar mutuwar ta bayyana gare shi. Fa arsala yukri'u salam, sai manzo Allah ya aika mata sallallahu alaihi wa sallama, ya ce yana gaida ita, wa yaqul, kuma yana cewa da ita, inna lillahi ma akhadh, lalle abin da Allah ya karɓa nashi ne, wa lahu ma ata, abin da ibayar ma nashi ne, wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma, kowane abu a wajensa yana da ajali abin ambato, ajali sananne. Bal tasbir wal tahtasib, manzo Allah ya ce a gaya mata tayi haƙuri ta nemi lada a wajen Allah. Fa arsalat ilaihi tuqsimu alaihi la ya'tiyannaha, sai ta aikawa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama tana yi masa magiya cewa lallai sai ya zo mata. Fakama wa ma'ahu, sai manzo Allah ya miƙe tare da shi akwai waɗannan sahabbai, Sa'd ibn Ubada wa Mu'adh ibn Jabal wa Ubay ibn Ka'ab wa Zaid ibn Thabit wa rijal, waɗannan sahabbai da ma wasu daga cikin sahabbai mazaje. Fa rufi'a ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam as-sabiyyu, da aka je inda wato gidan ita wannan ya ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, sai ta miƙo ɗan. Manzo Allah ya karɓe shi, wa nafsuhu tataqaqa, ransa yana kai kawo, ma'ana yana dab da barin ainihin jikinsa. Kala mai ruwa ya ce hasibtuhu annahu qal, kamar wato ya ce wanda ya rawaito maganar yana cewa ka anna hashan, wato ran yana kai kawo a ƙirji, kai ka ce wato salka ce busasshiya aka sa wani abu a ciki ake kadawa, ma'ana ana jin kai kawo a jikin ƙirjin shi wannan yaro. Fa fadat aynahu, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga halin da yaron yake ciki sai ya zubar da hawaye. Fa fadat aynahu, sai idanuwansa suka zubar da hawaye. Fa qala Sa'ad, sai Sa'adu yake cewa Ibn Mu'adh kenan, ya ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, ma hadha, menene wannan, ma'ana yaya aka yi haka ka zubar da hawaye saboda yaro wato halin da yake ciki na fitar rai. Fakala, sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce hadhihi rahma, ai wannan rahma ce ja'alaha Allahu fi qulubi ibadihi, wace Allah ya sanya a zuciyar bayinsa. Wa innama yarhamullahu min ibadihi ruhama.
Kuma kadai Allah yana jin kan bayinsa ne masu jin kan ƴan uwansu. Innama yarhamu Allahu min ibadir ruhama, kadai Allah yana jin kai ne daga cikin bayinsa waɗanda suke masu jin kan junansu. Wannan hadisi kamar yadda muka gani malam ya kawo shahid a cikin hadisin, shaida shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zubar da hawaye yayin da ya ga wannan yaro a halin da yake ciki na fitar rai, sai ma'aikin Allah ya tausayawa yanayin da yake ciki kuma har hawaye suka zubo masa. Kenan wannan hadisi yana nuna cewa idan aka yi mutum mutuwa babu laifi in yayi kuka ya zubar da hawaye, bai yi laifi ba, baya daga cikin abin da aka hana. Shi yasa ma da Sa'adu ya ce ma hadha, sai ya ce hadhihi rahma, ai wannan rahma ce Allah ya sanya ta a zukatan bayi. Kenan mutumin da yake zuciyarsa mai rahama ce, idan ya ga hali na wanda Allah ya karɓi rayuwarsa ko yake cikin gargara zai bar duniya, zuciyarsa tana ainihin wato yin taushi har ya zubar da hawaye saboda tunanin halin da shi wannan mai mutuwa yake ciki, da kuma shi kansa wanda yake kallon shi yana tunanin kansa ya zai samu kanshi lokacin da shi ma mutuwar za ta zo masa. To wannan shine shahid a cikin hadisin. A wannan hadisi akwai fa'idoji, daga ciki akwai yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka gaya masa mutuwa ta wannan jika nasa sai ya ce me a gaya wa mahaifiyar, inna lillahi ma ata wa lahu ma akhadha wa kullu shay'in indahu ajalin musamman wal tasbir wal tahtasib, ko fal tasbir wal tahtasib, cewa ta yi haƙuri ta nemi ladanta a wajen Allah. Haka zaka yi wa wanda ya rashi ta'aziyya, ka ce inna lillahi ma a'ta wa lahu ma akhadha wa kullu shay'in indahu ajalin musamma faltasbir wal tahtasib. Haka zaka yi ta'aziyya ga wanda ya rashi, ma'ana kai masa wato ka bashi haƙuri da wannan kalmomi da manzon Allah ya koya mana sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Muka ce in ka je yi wa wanda aka yi mutuwa ta'aziyya ba buƙatar ka yi masa karance-karance. Ita addu'a da ake ga mamaci an riga ya an yi mai an yi, kuma ƙofa a buɗe take har illa masha Allah za ka yi addu'a ga mamaci. An gane ko? Amma a wajen ta'aziyya khususan ba a keɓance wata addu'a keɓantacciya a shari'a ba cewa idan mutum aka masa mutuwa in ka je masa ta'aziyya ga abin da za ka karanta na Qur'ani, ga abin da za ka karanta na ayoyi, a'a, ga abin da manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallama. Kuma ba mu samu wani hadisi ba wanda aka rawaito cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ko sahabbai sun je ta'aziyar mutuwa sun yi karance-karance, a karanta idza jaa, alam nashraha, qul huwallahu da makamantan wannan. Wannan mutane ne suka kago, amma baya daga cikin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In addu'a ce ga mamaci za ka yi masa addu'a a koyaushe ka tuna da shi, kuma dama dai tun yayin da yake gargara za ka yi masa addu'a, sannan in ya cika za ka yi masa addu'a, sannan an zo sallah ta mamaci gawa za ka yi masa addu'a, sannan in an je binne shi manzon Allah ya ce istaghfiru li akhikum fa innahu al'ana, shi ma za ka roƙan masa gafara Allah ya tabbatar da harshen sa. Duk wannan gurabe ne da aka koya mana za mu yi addu'a ga mamaci, amma wajen ta'aziyya shi ba a gaya mana ga waɗannan abin da za mu karanta ba, ga abin da ma'aikin Allah ya aika wa ‘yarsa sallallahu alaihi wasallama. Kuma ana yin ta'aziyya ko da yaro ƙarami ne ya mutu za a yi wannan ta'aziyya ɗin. Kuma daga cikin fa'ida shine na wannan hadisi ya nuna mana yadda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam da girman matsayinsa ya zubar da hawaye yayin da ya ga fitar rai na wannan yaro ƙarami, wanda yake nuna cewa zukata masu tausayi suna zubar da hawaye yayin da suka tana lahira, yayin da suka ga yanayi na barin duniya. Wannan duk abu ne da yake sanya mutum hankalinsa ita shi kuma ya zubar da hawaye. Malaika hadisi na biyu an Anas radiyallahu anhu, hadisi daga Anas dan Malik Allah ya kara masa yadda. Qala Anas ya ce shahidna bintan li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, mun halarci gurin da wata ƴa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta rasu za a binne ta. Shahidna bintan li Rasulillah sallallahu alaihi wasallama, ma'ana mun halarci jana'iza ta wata ƴa cikin ƴaƴan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama da ta rasu za a binne ta. Kala ya ce wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallama jalisun alal qabr, sai ga ma'aikin Allah yana zaune kusa da kabarin. Anan ya ce jalisun ala alqabr, ya zauna ala alqabr, haka ya ce.
Ma'ana alal qabr yana nufin ala janibil qabr, ba zai zauna akan kabarin mutum lokacin ake ƙoƙarin ana haƙawa domin za a sanya mamaci. Kaga ba zai a zauna kan kabarin da ake haƙawa ba, a'a ya zauna a gefen kabarin. Kala ya ce fara'aitu ainihi tadma'ani, sai na ga idanunsa biyu suna zubar da hawaye, sallallahu alaihi wa sallam. Kala ya ce fa kala, sai manzon Allah ya tambayi sahabbai ya ce hal fikum rajulun lam yuqarif al-laila, a cikin ku akwai mutumin da bai sadu da iyalinsa ba daren jiya? Fa kala Abu Talha ana, sai Abu Talha ya ce gani. Kala sai ya ce fa anzil, sauka cikin kabarin domin a miƙo maka gawar ka shigar da ita kabari. Kala ya ce fa nazala fi qabriha, sai shi Abu Talha ya shiga cikin kabarin, ma'ana aka miƙa masa ita mamaciyar ya shigar da ita kabarinta. Malam ya kawo wannan hadisi a domin bayanin cewa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ake ƙoƙarin shigar da wannan ya tasa, Allah ya kara mata da ta tara su, ma'aikin Allah ya zauna wajen kabarin kuma yayi me? Ya zubar da hawaye, ya zubar da hawaye. Kenan ya nuna a wannan bigiran ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yayin da yake gaban kabarin ya zubar da hawaye saboda tausayi, saboda tausayi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Shine shahid dalilin da malam ya kawo wannan hadisi a wannan babi. Malamai suna cewa me yasa manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama wane ne lam yuqarif al-layla, bai sa'ad da iyalinsa ba cikin dare? Suka ce saboda ya ce la Allah ya annahu lamma kana zu fil qabr li mu'alajati amri nisa lam yurid an yakuna an-nazil fihi qarib al-ahad bi mukhalatatihi. Saboda al'amari ne na za a shigar da mace, to sai ya ce wanda zuciyarsa take ma'ana ba ta halarci da al'amarin mata, wanda yake ya samu rata tsakaninsa da iyali, to shi ya kamata ya sanya ta a cikin kabari. Yace litakuna nafsuhu mutma'inna sakina kan nasiya li shahwati ko li shahwa, ya zama baya halarto sha'awa a lokacin. An gane ko? Wannan ijtihadin su ne, amma shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama bai faɗi dalili ba, shi dai ya ce kawai wane ne bai sadu da iyali ba, kuma ya ce Abu Talha ya ce shine ya ce zo ka sata a cikin kabari. Kuma bayan wannan hadisi ba mu ji wani hadisi kuma da aka samu irin wannan ba, ko da yake malamai suna cewa in za a shigar da wata haka ya kamata a tun daga ma'aikin Allah ya nuna haka sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Anan ya zubar da hawaye dai shine shahid a cikin hadisin. Ko manzo Allah ya zauna a gefen kabari. Saboda haka in an fassara alal kabari cewa akan kabari ne, ai kuma sai mu ce akwai hadisin da ya hana zama akan kabari. Li an yajlisa ahadukum ala jamratin fa tahrika thiyabahu fa tukhlisa ila jildihi khairul lahum min an yajlisa ala qabrin. Manzo Allah ya ce ɗayan ku ya zauna akan garwashin wuta ta kona tufafinsa, ta kona naman jikinsa, shi yafi masa alkhairi sai da ya zauna akan kabari. To kaga batun alal kabri a fassara cewa akai aka zauna ma bai taso ba, a'a ala janibihi yake ne. Kuma in mun duba yanayin wajen ma ai ba zai zauna a kabarin ba ko, sai dai in suna nufin kabarin da yake kusa da nata akwai wani kabari, ma'ana ya zauna a gefen kabarin, a gaba akan wancan ba akan wani, to akan wani gashi ai ya hana, kenan dai a gefen kabari ne ya tsuguna ko ya zauna. Wa an Umar radiyallahu ta'ala anhu, daga Umar dan Khattab Allah ya kara masa yadda, kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innal mayyita yu'adhabu bi ba'd buka'i ahlihi alai. Innal mayyita, lalle mamaci, yu'adhabu, ana yi masa azaba, bi ba'd buka'i ahlihi alaihi, da wani shashi na kukan ahalinsa gare shi, kukan ahalinsa gare shi, ma'ana iyalansa, ƴan uwansa da suka kai shi. Fa balaga zalika Aisha, wannan magana ta Sayyidina Umar radiyallahu anhu sai ta kai ga labarin, ta kai ga Nana Aisha Ummul mu'minin, Allah ya kara mata yadda. Ba'da mauti Umar, bayan Umar din ya rasu, aka bata labari ga abin da ya faɗa. Fa qalat, tace rahimallahu Umar, Allah ya ji kan Umar, wallahi ma haddatha Rasulullah, wallahi ni dai ban ji manzo Allah ya faɗi wannan magana ba. Inna Allah, cewa Allah La yu'adhibu almu'mina bi ba'd buka'i ahlihi alayhi, zai wa mu'mini azaba, la yu'adhibu almu'mina, zai yi wa mu'mini azaba bi ba'd buka'i ahlihi alayhi, da wani shashi na kukan iyalansa gare shi. Ban ji ba, walakin ni dai abin da na ji, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kala, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ya ce, inna Allah, hakika Allah, la yazidul kafira azaban, yakan ƙara wa kafiri azaba, bi buka'i ahlihi alaihi, idan ahalinsa suna yi masa kuka. Wa qalat, tace hasbukumul qur'an, kuma ai ya isar muku karanta alqur'ani ku ga wannan ma'anar a ciki. Allah ya ce wala taziru waziratun wizra ukhra, babu wani rai da zai ɗauki laifin wani. Tana nufin to ta yaya mai kuka daban wanda za a yi wa azaba daban, in ji Ummul mu'minin Aisha radiyallahu ta'ala anha. A wani hadisi kamar yadda muka gani shine a cikinsa aka ɗauki mai taken babin. Imam al-Bukhari ya ɗauki hadisin ya maida shine taken babin, innal mayyita la yu'adhabu bi ba'dhi buka'i ahlihi alai, ana yi mamaci azaba da wani shashi na kukan ahalinsa gare shi. A malamai sun yi bayanai daban-daban game da me ake nufi da wannan hadisi, za mu karanta nan gaba insha Allah. Amma dai a wannan hadisin, maganar Ummul Mu'minin Aisha, Allah ya kara mata yadda, take cewa Umar wannan magana bata ji ba a wajen manzo Allah, shi abin da ya rawaito. To Imam Al-Albani, Allah ya masa rahama, a cikin silsila ya kawo hadisan, sai yake cewa yayi tambihi, ya ce min al-wadih min as-siyaq al-mutaqaddim, abin da zaka fahimta a fili dangane da hadisin da ya gabata, anna as-sayyida Aisha radiyallahu ta'ala anha tukhatti Umar, kamar na Aisha tana cewa Umar yayi kuskure, wataƙila bai ji maganar da kyau ba, bai ji ta ba yadda take. Tace innal mayyita la yu'adhabu bi ba'd buka'i ahlihi alayhi, wannan kuskure ne. Shi yasa ma tace me? Tace Allah ya Umar rahama, Allah ya ji kansa, ba haka aka faɗa ba. Shine Malam Albani, Allah ya masa rahama, take cewa abin da aka ce kafiri ne za a yi masa azaba, inji Aisha radiyallahu ta'ala anha. Sai ya ce wa nahnu naqul amma inna at-ta'lil al-madhkur yaruddu alayhi aidan, ko yuraddu alayhi. Eh, wannan magana ta faɗa shi kanshi bayanin da ake yi na ta'lili cewa ai saboda shi kafiri shi ake wa, in an duba hadisai za su yi raddi ga wannan ma'anar. Yace wa'allaltu zalika bi anna wa'allalat, yani Ummul mu'minin, Allah kara mata yadda, tace wai bi anna sam'a yukhti, da aka ce Umar ya faɗa, ce a'a, ai kunne yakan ji abu ya kuskure ji, ka iya jin abu amma ya zamo baka kuskure jin daidai ba. An gane ko? To sai ya ce a'a, bal hiya bihi aula, ita ce dai ta kuskure, in jima'a Albani. Wa huma ithnani, saboda ai wannan hadisin ba Umar ne kadai ya rawaito ba, akwai ɗansa Abdullahi ya rawaito. Kaifa wa ma'ahuma thalith, banda su biyu ai akwai na uku ma, in jima'a Albani, wa huwa al-Mughira bin Shu'ba. Mughira dan Shu'ba shi ma ya rawaito hadisin, ya ji hadisin. Yace undur hadithuhu, undur hadithahu fi ahkam al-janaiz, wa minhum rabi', akwai na huɗu ma shine Imran ibn Hussein, shi ma ya rawaito hadisin. Yace fatakhti'atu haula'i min ajli fardin ab'ad ma yakuna an sawa. Mutum huɗu su jiyo magana kuma kowa ya faɗe ta, kaga mutum ɗaya jin shi ma ya ji nashi amma ba zai tura na mutum nawa ba, huɗu kenan sun ji su ma abin da suka ji, ita ma ta ji. Hadisin ta yana zuwa nan gaba wanda za ta ce ga abin da na ji manzon Allah ya faɗa. Amma su waɗannan abin da suka rawaito cewa mamaci ana yi masa azaba bi buka'i ahlihi alaihi, da kukan ahalinsa gare shi. A riwaya ta Abdullahi kuma bi ba'dhi buka'ihi, da wani shashi na kukan ahalinsa. Kaga ba dukkan kuka ba, ba'd, wani shashi na kuka. Sai ya ce lakin aqul, sai dai ina cewa innahu la darura li taqta'ati Ummul mu'minin Aisha, amma ba cewa ne ita Aisha ta yi kuskure ba, don ba sai mun faɗa ba. Dan me? Bal innaha kad haddathat bima sami'at, ita ma labari ta bayar na abin da ta ji, saboda ba ta yi kuskure ba, abin da ta ji ta faɗa. Amma kuskurantar da waɗancan ne shine kuskura, amma abin da ta ji ita ma ta ji hadisi. Ga hadisin za mu karanta.
Tace wala'alla zalika, dalilin da yasa ta faɗi wannan wataƙila li munasabati wafati adil kuffar min al-yahud, saboda wata ce mata ba yahudiya ta mutu, sai suke mata kuka, sai ma'aikin Allah ya faɗi wannan maganar na cewa wannan kafirar da ta mutu da ake mata kuka, za a yi mata azaba da kukan waɗannan mutanenta. Yace ilman, kuma mu sani cewa bi annahu la munafata baina hadithiha wa hadithil jama'a, ba fa cin karo tsakanin hadisin Aisha radiyallahu anha da hadisin waɗancan mutum huɗu da suka rawaito. Fa inna lafz al-mayyit, wa man lafazan al-mayyit indahum yashmal al-kafir kama huwa zahir, zai ƙunshi da kafiri da mai da mummuni duka. Yace amma ihtijajuha bi qawli ta'ala wala taziru waziratun wizra ukhra, amma wannan ayar da ta kawo fa ghairu warid, ai ba sai an ka ayar ba a wannan bigiran, domin mai fa ghairu warid ala kulli mayyit, wannan ayar ba tana magana akan kowane irin mamaci ba ne. Wa innama al-murad bihi al-mayyit alladhi lam yanha ahlahu anil buka alai, wanda isan cewa ana yi za a yi din akwai alamomi, ko bai ce ba in na mutu ba kada wanda yi mun koke-koke daga murya ba na so, bai hana ba. Wa huwa ya'lamu adatahum, shine Bukhari yayi ya kawo abin nan a wajen taken babin, ya ce me idza kana annahu min sunnati, ma'ana ya san ana yi amma bai hana ba. To kaga kamar da yadda aka yi kenan, kamar da yadda aka yi. Wa nahu dhalika min ta'wil, a tawilin bayanin da malamai suka yi na cewa abin da ake nufi zai zo nan gaba kan. Ga hadisin Ummul mu'minin Aisha, Allah ya kara mata yadda, an Aisha radiyallahu anha qalat marra Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ala yahudiyya, manzo Allah ya zo wucewa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a wata hanyar da ake jana'iza ko ake Yahudawa suke raka wata bayahudiya da ta mutu yar uwarsu, yabki alaiha ahluha, Yahuda su ne mata kuka. Fakala, sai ma'aikin Allah ya ce sallallahu alaihi wa sallama innahum la yabkuna alaiha, ga waɗannan Yahudawa suna kuka ga wannan ‘yar uwarsu ba Yahudiya da ta mutu, wa innaha, kuma lalle ita da tu'azzabu fi qabriha, za a yi mata azaba a kabarinta. To kaji hadisin na Aisha da ta ce ita abin da ta ji kenan, ba wancan ba, ba wancan ba. To kaga da shi ta yi mai ta dogara wajen inkari ga waɗancan sahabbai da suka rawaito hadisin da manzo Allah yake cewa innal mayyita la yu'adhabu bi ba'd bukai ahli alai. Sai ta ce a'a, ai wannan yana nufin wannan bai Yahudi ai ba musulma bace, ita ake nufi, ita ake nufi. To saboda haka malamai sun yi bayani na ma'anar abin da ake nufi. Shine hadisi na gaba da za mu karanta ko babi na gaba za mu kawo bayanin tawilin shi ma irin wannan hadisin ne. Kaga can buka aka ce, da aka ce buka kuka, kuka kuma nau'i nau'i ne. Duk wancan hadisi da aka kawo na irin kuka aka kawo na zubar da hawaye, amma ba tare da daga murya ba. Kaga wancan an gama kenan ko? To in an daga murya fa shine ya ce bab ma yukrahu minan niyahati ala almayyit, babin da yake bayanin cewa makaruhi ne amma karhanci na haram, domin karhanci iri biyu ne, akwai karahatu tahrim, akwai karahatu tanzih. Karhanci na haramci ake nufi minan niyahati ala almayyit, wajen kuka da daga murya akan mamaci, ma'ana ga wanda aka yi masa mutuwa ai kuka da daga murya. Kaga wannan hadisin ba magana kuka ya ce yake na wancan baya na zubar da hawaye ba, wanda mutum zai yi zubar da hawaye saboda ainihin rashi ne ba. Nan ana maganar mai daga murya, ana nufin daga murya. Malai ke cewa ma'ana abin da ake nufi da anniyaha, ya ce fahiyal buka biranna, shine kuka da daga murya, hatta yakun ka nauhil hamam, kamar abin nan kukan abin nan tantabara. Wa amma nadbu, amma ambato, an ce annadb domin akwai anniyaha, akwai kuma annadbu, akwai kuma albuka. Ya gama da buka ko kuka na zubar da hawaye, yanzu yayi magana anniyaha, kuka na daga murya, wa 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 daga murya, banda ko kuma kuka na ambato, kuka na me? Na ambato. Yace annadbu fa huwa an yuzkara mahasin almayyit wa yuta'awwa wa yutawajja, shine annadbu, a ambaci mamaci da abin da yake da shi, An gane ko? Na wasu abubuwa, misali na alherinsa, misali a nuna takaici na rashin tare da ambatan shine kaza shine kaza. An gane ko? Shine niyaha. Yace wasu malamai suka ce asluhu ijtima'an nisa wa taqabuluhunna ba'dhunna bi ba'd lil buka 'ala al mayyit wa tanawuh at taqabul. Wasu suka ce ai abin da ake mai da niyaha, bisa al'adar gargajiyar jahiliya, mata kan zauna su yi sahu, wannan na kallon wannan, wasu na kallon wasu, su yi ta daga murya suna kuka in aka yi me aka yi mutuwa. Shine ake cewa anniyaha. Sai kuma aka yi amfani da shi wajen siffa ta kuka tare da daga murya da kuma ambato, da kuma ambato. Shine wannan kalmomi da ake fada, shine wannan kalmomi da ake fada. To dukkanin wannan kamar yadda za mu gani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana, ya hana. Amma wasu malamai suka ce to ai niyaha da aka hana daga muryar, akwai inda aka ƙyale aka yi. Sai aka ce a'a, da kafin ayi hani ne. A yaƙin Uhud manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tadda wasu mata suna kuka ga ƴan uwansu da suka rasa suka yi shahada. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lakin Hamzata la bawaki lahu. Ga waɗancan suna da ƴan uwa su ne wa nasu, amma Hamza baffan su kenan, shi ko ba wanda zai yi masa kuka. An gane ko? To daga baya bayan ya wuce wannan sai kuma ya hana. Sai ya ce aka ce fastai kaza Rasulullah sallallahu alaihi wasallama faqala wayhahunna man qalabna ba'du. Ma'ana bayan wani lokaci dai sai ya ji ba su daina kukan ba, sai ya ce kai can waɗannan har yanzu ba su daina sun tafi sun bar wannan ba. Muruhunna falyanqalibna wala yabkina ala halikin ba'da al-yawm. Ka ce su bar wajen, aje a ce su bar wajen kuma su daina kukan daga yau kar a kuma yi. Sai aka hana, sai aka hana, aka ce a daina me kuka da daga murya, ana niyaha, ana daga murya. An gane ko? To kaga wannan hadisin yana magana akan niyaha, duk da cewa za mu ambaci annad shi ma din an hana, shine ambato. Wato abubuwa guda uku ne ya kamata mu gane. Akwai kuka da zub da hawaye, shine wancan na farkon babin da ba hana ba. Akwai kuka da daga murya, an hana, gashi yanzu mun karanta. Akwai kuka da kuma ambato, shi ma an hana. To yanzu wannan kuka da daga murya kenan. Yace anil Mughira radiyallahu anhu, daga Mughira dan Shu'ba, Allah ya kara masa yadda. Kala ya ce sami'tu Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna kadhiban alayya laysa ka kadhibin ala ahad. Yi min ƙarya fa ba daidai yake ba da ƙarya ga wani kowaye shi kuwa. Man kadhaba alayya muta'ammidan, manzo Allah ya ce duk wanda yi min ƙarya da gangan, falyatabawwa maq'adahu minan nar, yayi shirin tanadar mazauninsa a gidan wuta, domin tabbas yana da wannan. Duk wanda yau manzo Allah ƙarya sallallahu alaihi wasallama yayi masa ƙarya, to manzo Allah ya ce yana da bigire na mazauni a gidan wuta, sai yayi shirin zama a wannan bigiren nasa, domin lalle sai ya shiga wuta inda yawa annabi ƙarya muta'ammidan da gangan. Sai ya ce wasu samitu nabi sallallahu alaihi wasallam yaqul, kuma na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man niha alaihi yu'adhabu bima niha alaihi, wanda aka yi masa kuka da ɗaga murya bayan mutuwarsa kenan, yu'adhabu, za a yi masa azaba bima niha alaihi, da abin da aka yi masa kuka. Kaga kamar wancan hadisin kenan, kamar wancan hadisin kenan. Anan an yi amfani da mai annawh, ma'ana kuka da ɗaga murya. Anan Al-Mughira bin Shu'ba Allah ya kara masa yadda sai da ya mai shimfiɗa kafin ya faɗi wannan magana. A wajen ma'aiki na ji, kuma ga abin da dama ya faɗa, ƙarya gare ni ba da yake da ƙarya ga kowaye ba. Duk wanda ya yi min ƙarya ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, to yana da bigire a gidan wuta, sai ya tanaji zaman sa a wannan bigire. Saboda haka wannan maganar da na ji na ji ne daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wai ban ji ba ne na faɗa. Domin wani zai mamaki ta, to wanda ya mutu ai ba shi ya ce shi me laifinsa, sai a ga abin da Annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. To a nan malamai sun yi bayanin cewa me ake nufi da cewa innal mayyita la yu'adhabu bi bukai ali ali, ko yu'adhabu bima niha alaihi man niha alaihi, yu'adhabu bima niha alaihi, wanda aka yi masa kuka aka daga murya za a yi masa azaba da abin da aka daga masa murya. Ga abubuwa har guda bakwai sun ambata tawili, ma'anonin da suke ƙoƙarin mai fahimta na cewa abin da ake nufi kenan.
An gane ko? Abu na farko, jumhur sun tafi akan cewa hadisan nan na cewa wanda aka yi masa kuka ko aka yi masa buka ko anniya za a yi masa azaba, suna ganin aito kamar ba laifinsa ba ne. Saboda haka Imamun Nawawi yake cewa tawilin wannan shine me biman ausa bi an yubka alai, wanda kafin ya mutu ya ce a yi masa kuka fa dan a san yayi me babban mutum ya mutu. Domin al'ada ce ta mutanen jahiliya kafin musulunci, suna alfahari da matsayi. Sai a ce in mutum ya mutu gwargwadon yadda aka mai kuka matsayinsa kenan. In kai abin nan miskin farar hula baka da kowa, to wa zai ma kuka? Ba musamman ka mutu ba. To saboda haka a san ka mutu a gaya duniya. Sai ce ya ƙunshi wato wannan yana da alaka da wanda ya wasiya cewa a yi masa ne, Imam Nawawi, li'annahu bi sababihi wa mansubun ilai, shi ya ce ayi ana jingina masa aiki. Qalu suka ce kan zalika min adati al-arab, haka Laraba suke, kamar da aka rawaito daga wajen wani mawaki Tarfa ibn Abd. Tarfa yake cewa idza mittu fabkini bima ana ahluhu, ya ke wance in fa na mutu ke min kuka da ya dace da ni. Wa shukki alayya aljayba ya umma ma'badi, kuma ki takke ta tufafi yawa domin nuna bakin cikin rashi na, saboda a san na cewa da mutu ba banza nake ba, akwai kowa ya san na mutu. To shi da ya tafi bai da ruwan shi da abin da yake, amma still so yake wai ya mutu ma ba dai a san ya mutu. To kai ka tafi ba magana ka ta kare. To haka suke Larabawa. Sai aka so kaga wanda eh wannan ko shakka babu in an yi wannan kuka shi yayi me shi ya ce ai, saboda haka kamar aikin sa ne. Na biyu, Imam al-Khattabi Abu Sulaiman ya ce al-murad anna mabda azab al-mayyit yaqa inda buka ali alayhi. Yace a'a, abin da ake nufi ai mutane sukan yi kuka ne ga mamaci yayin da aka sashi a kabari, an fi kuka. Ana kuka in ya mutu, ana kuka an masa wanka, ana kuka an dora shi a abin nan, amma hankali ya fi tashi yaushe? In aka sanya shi a kabari, in aka dora masa ƙasa, to sai hankali ya koma a nan, ya fi mai damuwar ta fi yawa. Sai ya ce ai a lokacin ne da za a fara yi masa tambaya kuma a yi masa azabar kabari, domin ai a lokacin ne za a fara. To sai ya ce ana nufin lokacin da ake masa kuka lokacin ake fara yi masa tambayar kabari, in kuma za a yi masa azaba a lokacin ake fara, an ji Imam al-Khattabi. An gane ma'anarsa? Wai ai abin da hadisin yake nufi ana yi masa ne duba da me daidai lokacin da ake fara masa azaba ake fara kuka, ma'ana kuka na nuna damuwa mai tsanani. Imamu Al-Hafiz Ibn Hajar ya ce a'a, ya ce wannan akwai takallufi cikin wannan magana, saboda ai akwai hadisi Imam Muslim ya rawaito daga Aisha, Allah ya kara mata yadda, Ummul Mu'minin take cewa manzon Allah abin da ya ce shine innahu la yu'adhabu bi ma'siyatihi aw bi dhanbihi wa inna ahlahu yarhamukallah wa inna ahlahu la yabkuna alayhi al'ana. Wannan da ake masa azaba saboda laifinsa yanzu ɗin nan ahalinsa suna yi masa kuka. Kaga wannan abin daban, wannan daban, so ba da alaka da wannan. An gane ku? Saboda haka tawili na biyu Ibn Hajar ya ce a bai dace da ma'ana hadisi ba. Tawili na uku suka ce Al-Qadi Abubakar Al-Baqillani da wasu malamai suka ce anna rawi sami'a ba'd al-hadisi wa lam yasma' ba'dahu, cewa kuskuren ji yayi wanda ya rawaito, kamar yadda Aisha ta faɗa inna sam'a la yukhta, ai ji yakan iya kuskurewa, ka ji abin da ba shi, saboda yanayin magana, na'am aka ce kaza, sai ka ji wani shashin magana amma baka ji yadda ya kamata ba, sai ka faɗi abin da ka ji. To sun faɗi abin da ka ji ba ji magana yadda take ba. An gane ko? Shi yasa ma Aisha take cewa yaghfirullahu li Abi Abdurrahman kama innahu lam yakdhib walakin nasiya aw akhta'a. Haka tace. Ai magana wacan bai Yahudiya ce, ya kuskure ba kowa ba ne, kenan jin ne bai ya kuskure, haka ta faɗa. Sai suka fassara da wannan maganar Aisha, Allah ya kara mata yadda. Na huɗu suka ce a'a, yahtassu bil kafir duna al mu'min. Ai hadisin yadda suka jiwo haka ne, amma bai da alaka da mummuni, iyaka kawai yana da alaka da kafirai ne saboda hadisin yahudiyya. Na biyar suka ce annahu yu'adhabu bi sababil umuri allati yabkihi ahluhu wa yandubunahu laha.
Al'adar mutanen jahiliya, in mutum ya mutu akan ambaci abubuwansa na baya ne. Ya wani jarumi da ya karya, da ya kashe kabila kaza, ya wani kaza, sai su ambaci ayyukansa na me, na aibu. To ko ana ambata ayyukansa na aibu, kaga ai ya dace a yi masa azaba akan me abin da ake faɗa, ana yi masa kuka akai. In ji wani tawilin kenan, an gane ko? Saboda ka suka ce ana yi masa azaba ne a bisa irin abin da ake ambatawa na laifukansa. Ibn Hazmin Allah ya masa rahama ya faɗi wannan, an gane ko? Na shida cikin tawilin da aka yi cewa anna ma'ana ta'dhib tawbih al-mala'ika lahu bima yandubuhu ahlu. Yayin da mutum aka sanya shi a kabari, sai mai faɗa yake faɗa, ya wani mai ci da ni, sai a ce to ashe kai kake ci da su ba Allah ba. Ya wani mai bani kariya, ashe kai kake kare su. Ya abin nan dina kenan, duk abin da ake faɗa za a riƙa mai zargin sa da wannan abu. Kaga shi wannan tawbih din azaba ce, saboda a wannan lokacin ya zai ce ba haka ba ne, amma gashi ai suna faɗa. To ana nanata masa wannan faɗin da ake gaya masa, ana ambatan wasu abubuwa, to mala'iku suna cewa to haka kake, ashe kai ne, ashe kaza din. To wannan shine tawbih. Akwai hadisi akai, suka ce shine ma'anar an ne masa azaba. Wannan maimaita da za a masa ai dole a sa cikin me garare da damuwa da tsoro cewa yanzu kai ne ashe kaza din su ko. To kaga wannan dole zai zama masa azaba. Na bakwai, cewa ma'anar ta'dhib ta'allum al-mayyit bima yaka min ahlihi min an-niyahati wa ghayriha. Cewa azabar shine yayin da ake kuka zai ji kuma zai samu damuwa, saboda ba zai so a yi wannan ba domin ya san ba daidai ba ne. To wannan ta'allum, raɗaɗi da ciwon da yake ji na ba daɗi, to shine azabar da ake ambatowa. Wannan shine ra'ayin Imam At-Tabari, Allah ya masa rahama, kuma wasu malamai sun tafi akan wannan ra'ayi kamar su Al-Qadhi Iyad, Allah ya masa rahama, da ko su malamai su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah sun ce wannan raɗaɗin ba daɗi da ake abun da ake yi bayan mutuwarka mara daɗi wanda za a zai kaji an yi, to shine damuwar azabar. Ala ayyi hal, wannan shine tawilat da suka kawo, amma dai hadisi ga abin da ya faɗa, ko ba haka ba? Su iya ƙoƙarin fahimtar hadisin suka yi da waɗannan bayanai da suka yi na ƙoƙarin fassara ma'anar abin da hadisin yake nufi. Wannan hadisi shine dai hadisi kamar wato na baya da muka karanta babi na cewa wanda ya mutu ana yi masa kuka an hana, kuma in ana yi din ba zai ji daɗin hakan ba, ba zai ji daɗin hakan ba. Kuma wannan kuka anniyaha haramun ce, kuka da ɗaga murya an hana. Ga hadisin abin nan ko Uhud, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya wuce matan nan bai hana su ba ko, har ma ya ce ina ma Hamza shi ma gashi shi ba wanda yake ba, amma daga baya me ya ce? Har lokaci ya abin ya ce har yanzu ba su daina ba, to a gaya musu kar su kuma yi daga yau. Kaga an yi me kenan? An hana. Kuma akwai hadisai da yawa da aka hana yin kuka akai. Ga wannan hadisin innal mayyita abin nan yu'adhabu idza niha alayhi, yu'adhabu bima niha alayhi. Kaga shi kanshi ma ai laifi ne kai abin da zaka cutar da mamacinka, an gane ko? Saboda haka haramun ne yin kuka da daga murya yayin da aka yi rashi na mutuwa, yayin da aka yi rashi na mutuwa kukan haramun ne. Balma ya zo a cikin hadisai abin nan wa'idi, narko, azaba ga wanda yake aikata haka. Kamar ya hadisai da yawa ya ce wa fil babi an 15 sahabiyan fi la'ani fa'ili. Hadisin zo daga sahabbai 15 suna la'antar wanda yake kuka da daga murya yayin mutuwa. Akwai hadisin Abi Umama, Ibn Majah ya rawaito, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallama la'ana al-khamishata wajhaha. Allah, manzo Allah ya la'anci mai kartar fuskarta saboda mutuwa ko bala'i. Khamsh ma'ana ana keta fuska. Wa shaqqa jaybaha, da mai keta rigarta ta wuya. Wada'iya bil waili wa subur, da mai daga murya tana kiran wailu wa subur. Sai aka ce ai wannan yana cikin ma'anan niyaha. Wannan abin da aka ambata yana cikin ma'anar niyaha, yin kuka. Shine kukan ba shi kadai ba, tare ma da me, da wasu abubuwa daga ciki akwai kamar yadda za mu gani marin fuska, abin nan karce fuska, keta tufafi, ambace ambace. Ya zo a cikin tafsiri Ibn Mardawi ya rawaito daga Abdullah ibn Abbas da isnadinsa yana cewa faɗin Allah ta'ala wala ya'sinaka fi ma'rufin, wannan aya kala ya ce mana'ahunna an yanihna, cikin abin da aka hana mata lokacin da aka yi mubaya'a. An gane ya nabi idza ja'aka almu'minatu yubayyi'naka ala alla yushrikna billahi shay'an wala yusrikna wala yuznina wala yaqtulna awladahunna wala ya'tina bi buhtanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna wala ya'sinaka fi ma'rufin fabayi'hunna wastaghfir lahunna Allah inna Allah ghafurur rahim. A wannan ayar an hana su me in mata suka zo wajen ma'aiki suna sanarwa ya rasulullah za mu karɓi musulunci ci to da sharadi da kaza da kaza da kaza, ayata ambata ko ba shirka da Allah ba kaza ba kaza. To ciki akan ce da su kuma babu kukan mutuwa, saboda al'adar jahiliya ne haka mata ke yi, sai aka hana. Yace wa kana al-jahiliya yumazziqna ath-thiyaba wa yakhdashna al-wujuh wa yaqta'na ash-shu'ur wa yad'una bis-sabri bis-thuburi was-thubur al-wayl. Suna mata a jahiliya al'adarsu suna keta tufafi, suna karce fuska, suna cizge gashi, suna ambato na wail da thubur, azaba da kaza da kaza. Abu Dawud ya rawaito daga wajen wata mata da ta yi mubaya'a, take ta kana fi ma akhadha alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil ma'rufi alladhi akhadha alaina, cikin abin da aya tace in za mu yi mubaya'a sai mun kiyaye, akwai Allah na asifi, kar mu saba manzo Allah ciki, Allah nakhmisha wajhan, kada mu karce fuska yayin mutuwa ko bala'i, wala nad'u wailan, kada mu riƙa kiran wailu, wala nashqu jayban, kada mu keta tufafi, wa alla nanshura sha'ran, kada mu riƙa waƙe muna rera ambato wane kaza kaza ana waƙe, an hana cewa mata an hana su kenan. Waɗannan duk suna cikin me? Anniyaha, suna cikin ma'anar anniyaha, kuma duk an hana, duk an hana. Ga hadisi kara ya faɗa, kuma hadisan suna da yawa, hadisin Bukhari da Muslim da Nasa'i da Ibn Majah, hadisin Anas Imam Nasa'i ya rawaito, ya ce anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akhadha al-nisa hina bay'ahunna alla yanihna. Hadisin suna da yawa. Manzo Allah ya riƙe alkawari ga mata in sun lokacin mubaya cewa ba za su daga murya ba yayin mutuwa suna kuka. Ga duk waɗannan hadisai sun zama shaida akan haramcin mai niyaha, ba kaɗai daga murya ba amma da mai ragowar abubuwan da ke tare da daga murya. To a sai ka hadisi na gaba shi ma da ya ƙunshi wannan bab laysa minna man daraba al-khududa, babin da ya ce ma'aikin Allah yana cewa baya daga cikin mu wanda aka yi masa mutuwa ko bala'i ya same shi yake marin fuska, darb al-khudud, yake marin kunci. In kun duba ɗan Shi'a duk wannan abin da aka ambata suna yi, marin fuska dama da hagu, fat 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 haka suna yi wai akan bala'i. So sun wannan abin da aka na jahiliya su ko suke raya shi, kaga sun ci karo kenan da me koyarwar musulunci. Kuma waɗannan hadisai da ake karanta a littafai na sunna, abin da zai baka mamaki in ka koma littafan Shi'a akwai a cikinsu na hane din. Amma me yasa suke yi? Saboda jahilci, saboda an dora su akan bata. To saboda haka duk wannan an hana. Dan bala'i ya faru a riƙa marin fuska dama da hagu, za ga har wani style gare su ma iri iri na dukan abin nan mu. Kai ba iya nan ba ma, haka fara ɗaukan wasu abubuwa ma na makami ana dukan jiki, karafa, sharkawa, abin ya ma wuce me, ya ma mubalaga, har ya wuce marin fuska, ya wuce cizge gashi, har takobi ana sarar jiki, wai nuna damuwa da bakin ciki. Kuma duk hadisi ga sun hana, banda shiga tabo, banda kiraye kiraye, banda la'ance la'ance, ba abin da ba su yi wanda aka hana. To ga wannan ya nuna akwai bata matuƙa cikin wannan tafiya ta su. Saboda haka manzo Allah ya hana wannan sallallahu alaihi wasallam. Ana Abdullah radiyallahu anhu, daga Abdullah dan Mas'ud Allah ya kara masa yadda, qala ya ce qala annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa minna, baya daga cikin al'ummata, laysa minna man latama al-hududa, wanda yake marin fuska yayin bala'i, wa shakka ko yayin mutuwa, wa shakkal juyuba, yake keta tufafi ta wuya, wa da'a bi da'wal jahiliya, yayi kira irin na kira na mutanen jahiliya. Wannan hadisin mun karanta shi, yana cikin babin niyaha ko yana cikin nau'i na niyaha, daga murya da kuma aikata wayannan abubuwa duk an hana, haramun ne. Domin ya ce laisa minna, ya kore wanda yake aikata wannan aiki daga cikin al'ummarsa. Duk wanda aka ce ko ba cikin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama, Baya tare da ma'aikin sa san to abin da ya aikata laifi ne, kuma babban laifi. Shine darb al-hudud, marin kunci da fuska. Shine shaq al-juyub, keta tufafi. Sannan kuma Imamu Allah Mulla al-Qari, Allah ya masa rahama, cikin al-Mirqa yake cewa wa fi ma'anahu tarh al-imama wa darb ar-ra's ala al-jidar wa qat' ash-sha'r. Daga cikin ma'anar wannan abin da aka hana na darb al-hudud, marin kunci da kuma keta tufafi da kiraye-kirayen jahiliya, yace daga ciki akwai mai ainihin wato bare abin na rawani. Mutum yana da rawani yayi mai ya barar da rawanin ko hula. A wa muka gaske wannan? Yan Shi'a ana barar da rawani, ana buge rawani ko abin da aka yi abin nan. Yace wa darb ar-ra's bil jidar, da bugun kai da bango, wai duk wannan bakin ciki ne. Yace wa kata sha, da kuma cizge gashi. To kuma wannan kaga duk wayannan batattu suke aikata irin wannan abu wanda an hana a cikin addinin musulunci. Da'awar jahiliya kuwa shine da wanda aka hana, wanda muka ce ambace ambace. Mutanen jahiliya suna me ambato daban-daban, ko dai su riƙa cewa wailu wailu, kai can su, basiba ta same su, bala'i, wane ne wane ne, kai shine alwail wasubur. Sauko kuma su riƙa kiran sunan mamacin, wa Muhammada, wa Sa'ada, wa Rabi'a, ya Rabi'u namu da ya mutu, ya abin nan Ahmadu, ya Tankonmu. Kaga wannan ai shine kiran ai, ko ba haka ba? Ko kuma sifar shi, ya kasiya, ya mai bani tufafi, ya mai ci da ni. Subhanallah, duk ba a yin wannan, ya shiga mai da'awa aljahiliya. Duk ba a yin wannan, haramun ne, ba a faɗan wayannan. Ko wail wasubur, a ce an shiga bala'i yau, mun shiga uku, mun shiga kaza kaza, a'a. Ko kuma ya wani, a riƙa kiran shi da suna, ko kuma sifa, ya mai ci da mu, ya mai ba mu tufafi, ya mai, a'a, duk ba wannan, haramun ne, ba a faɗi. Duk wannan ya shiga da'awa aljahiliya, an hana, an hana, saboda ya ci karo da abin da Allah ya umarni dangane da ɗabi'a ta mutanen kirki, sune alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa lanabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamar. Sai ce me? Wa Bashir sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahmatuhu wa ulaika hum al-muhtaduna. Shiryayyun bayi su ne waɗanda in musiba ta same su, ko musiba ita ce abin da aka ambata a can gaba, ko wala nabluwannakum, Allah ya rantse, wallahi tabbas, lamul qasam, sai mun jarrabe ku bi shay'in min al-khawf, da wani ɓangare na tsoro, wal ju' da yunwa, wa naqs, da tawaya, min al-anfusi wa thamarat, na rayuka da 'ya'yan itatuwa. Duk wani abin da kake ji na jarabawa na wahalar duniya za a jarrabe ka, kuma da rantsuwa Allah ya ce lalle sai an majarrabe ka, taki. To amma sai aka ce a yi bishara ga waɗanda aka jarrabe su kai haƙuri yayin da aka suka shiga irin wannan bala'i, abin da suke faɗi shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan Allah ya ce su shiryayyu ne. Kaga shiryayye shine wanda in bala'i ya same shi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yake faɗa, yayi haƙuri. Kuma a can me aka ce? Wal tasbir fal tasbir wal tahtasib. Haka kai haƙuri ka nemi ladan jarabawarka a wajen Allah. Bab ritha'in Nabi sallallahu alaihi wasallama Sa'ad ibn Khawla, babin da yake bayanin Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi ritha'i na Sa'ad dan Khawla. Me ritha? Shine ambatan mamaci, shine ritha. Ambato iri biyu, ko dai ambatan yabo, domin in aka mutum mutuwa yakan Laraba sukan tsara waƙe in suka yi rashi na wanda suke ƙauna, ma'ana waƙen ya ƙunshi bayanin ambatansa, alherin da yake abin nan, sifofinsa na yabo, sai a yi risa, ma'ana a yi waƙe ana yabansa, ana nuna alhini na rashinsa tare da ambatan yaban ɗabi'unsa kyawawa da wani, ai sunan shi risa. To amma malamai suka ce a nan kuma risa yana iya ɗaukan ma'anar tawajju, ma'ana nuna damuwa na at-tahazzun na mutuwa, shi ma akan ce da shi risa. Domin risa ko dai ka yabi wanda ka rasa, ko ka nuna bakin ciki akan rashin da kai, an gane, ko nuna damuwa cewa eh wane saboda wani abu da watakila ya rasa, kana nuna damuwa ka cewa ina ma a cewa ne lokacin yana dare yayi kaza na alheri, Allah ya ji kanwa ne, ina ma a ce yayi kaza da kaza. Kaga shi ma risa ne, ambatan tawajju wa tahazzun, ma'ana nuna damuwa da bakin ciki. To a nan ana nufin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna damuwarsa saboda shi Sa'adu dan Khawla ya mutu a Makka.
Ya yi hijira sai ya dawo Makka ya mutu a Makka. An gane ko? Kuma wanda ya hijira ba a so ya dawo inda ya hijira ya fasa hijirarsa. An gane ko? Shi yasa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama ya hana sahabbai zama a Makka fiye da kwana 3 in suka je umra ko aikin hajji. Domin me? Kar su zauna su saba jikinsu so zama a nan alhali sun yi hijira, domin in sun yi haka suna iya bata ladan hijirarsu. To Sa'ad dan Kaula shi kuma da ya koma sai ya mutu a Makka ba tare da ya koma inda ya hijira ba, sai manzo Allah yake tausaya masa. Amma mutumin kirki ne, aka ce ya halarci yaƙin Badar. Kaga dole ka tausaya masa cewa kash, to Allah gashi yayi aikin kirki kuma Allah sa dai bai lalata aikin sa ba. Aiki mai girma, aiki mai daga cikin manyan ayyuka a wannan lokaci, hijira. To sai manzo Allah yake nuna takaici. Me yasa malaika wannan babi cewa risa? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an rawaito hadisi Imam Ahmad da Ibn Majah, Imam al-Hakim ya rawaito ce sahihi ne daga hadisin Abdullahi dan Abi Aufa, ya ce naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil marathi, manzon Allah ya hana wannan risa'i din, ya hana. An gane ko? Wa huwa inda Ibn Abi Shayba, wannan hadisin ya zo a wajen Ibn Abi Shayba, nahana an nataratha, an hana mu mu riƙa yin arrisa. An gane ko? To sai kuma ga manzon Allah yayi mai sallallahu alaihi wasallama ya ambaci Sa'ad dan Khawla na nuna mai damuwa na cewa Sa'ad ya mutu a Makka alhali ya yi hijira kuma ya koma ya mutu a Makka. Kenan risa akwai irin wanda aka hana, akwai wanda ba hana ba. Shi yasa ya kawo yana cikin abubuwan da ake yi in an yi mutuwa. Risa shine ambatan wanda ya rasu, musamman Larabawa suna da wato al'ada ta ambatan wanda a yi masa waƙe, ana ambatan wanda ya rasu da halayensa, ana yaban ɗabi'u da halayensa da nuna damuwa akan rashin. An gane? Sai wai malam ya kawo wannan babi domin ya nuna cewa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna damuwa akan mutuwar wannan bawan Allah shi Sa'ad dan Khawla wanda ya mutu a Makka bayan yayi hijira ya dawo Makka ya mutu. Hadisin yana da tsayi kuma akwai fawaid masu yawa a cikin hadisin. Ina ga an ce lokaci ya kawo kai, sai mu hakura da iya nan. Abin da muka karanta daidai, Allah ta'ala ya amfanar da mu da shi, ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ta'ala ya yafe mana kurakuran mu, Allah ya ba mu damuna mai albarka, Allah ya zauna da kasan mu lafiya. Ƴan uwanmu da suke Gaza, Allah ya kai musu agaji da ɗauki. Allah ya ji kan waɗanda suka yi shahada a Gaza, marasa lafiya Allah ya ba su lafiya. Allah ta'ala ya zaunar da musulmi a ko'ina suke cikin aminci da kwanciyar hankali. Wa subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.